Za ku ji wato rahoto na musamman kan badakalar cin zarafin mata a wata babbar majami'a a Najeriya. Amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatan haƙo ma'adinai na ƙasa a Jamhuriyar Nijar, wato ƙungiyar ma'aikatan haƙo ma'adinai ta ƙasa a Jamhuriyar Nijar Sintramin, reshen kamfanin haƙar uranium na Somaïr da ke jihar Arlit a jihar Agadas, ta fitar da wata sanarwa game da yanayin da suke ciki na rashin sinadaran gudanar da ayyukansu, wato uranium. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da ta ƙara saka hannun jari da kashi 49 cikin 100 a kamfanonin haƙar ma'adinai na ƙasar, tare da ƙara farashin uranium kamar yadda ake sayar da shi yanzu a kasuwar duniya. Ga rahoton Abdu Halilu.
'Ya'yan wannan ƙungiya dai ta Santramin sun koka ne game da wasu abubuwa da ke ci musu tuwo a ƙwarya wajen gudanar da ayyukansu. Abbasu Munkaila shine babban magatakarda na ƙungiyar ta Santramin, ya muni ƙarin bayani game da irin kiraye-kirayen da suka yi a cikin wannan takarda tasu ta koke.
Somari inda ake tona arzikin uranium, muna so a fara aiki saboda bayan da ya canza ka samu ƙarancin sinadarai. Muka ce muna jira sinadarai nan a kawo da su saboda aiki ya gudanar da. Cikin wannan aikin da muke nan gani, akwai inda ake sa kuɗi da yawa, kasuwa da ake ba manya-manyan ma'aikata wanda na turawa ne. Ce wannan manya-manyan kasuwa da ake ba su, alhali a kasa akwai kamfanoni wanda suna irin wannan aiki, kenan a ba kamfani na 'yan kasa saboda kasan ma ya bunƙasa. Mu ma'aikata muna so gyaran muhalli, kowa da kowa bayan ya yi aiki, bayan aiki ya kare, kenan ana ɗauke da wani lafiyansa. Ma'aikaci yanzu kuɗin uranium ya hau, muna buƙata albashi shi ma ya hau.
Game da magana kuɗin uranium, farashi nawa ne kuke tambaya na kuɗin uranium yanzu?
A yau da bisa kasuwan duniya, Franc CFA muke aiki da shi, muka ce a ɗauke shi kamar yadda yake a bisa kasuwan duniya, shine jika 140. Da aka yi zozoniya shekaran da ya wuce, inda aka sai da kuɗin uranium a kilo guda, aka sai da shi jika 75. Alhali yanzu bisa kan kasuwan duniya ya hau ya kai har wajen 140.
Da kishi nawa ne kuke nema a ƙara hannun jari na ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin wannan kamfanoni?
Kamfanin Somaïr in an ɗauka inda ana tona uranium, Nijar yana daga kushe 36. Mun ce ko da Nijar bai iya ɗauka fiye da 50, ko da ya kai 49 ne, kamar dai ya kusa 50 cin lokacin na riba zai yi fiye da yanzu.
Babban magatakardar ya ƙara sanar da wasu matsaloli da ya ce suke fuskanta da kuma ke kawo karan tsaye wajen gudanar da ayyuka, tare da ƙara nanata kira ga hukumomi da su dibi lamarin da idon basira.
Sinadarin muke sa cikin injinoni saboda mu gudanar da aiki. Yanzu haka akwai ma'aikata da aka saida kan sinadarai cikin nan su zo. Sannan akwai ma'aikata wanda za su shiga kamar hutu kan sinadarai nan su zo. Sai dai matsala, an yi ƙoƙari sosai wurin kawowa sinadarai cin nan, amma dai yanzu babu bayani ne biskan ranar da za su shigowa balle a tana da aiki. Babban matsala shi dai ne in aiki ya saya, kamfani in yayi watanni kenan sai mutane su ma sai da aiki za su yi. Kenan ba nan ga aikin uranium, kenan uranium ba zai hitowa ba. Akwai mutanen wanda aka sai da su gidan yari sun kai 11, muka ce to wannan al'amari a diba, duk wanda bai da wani laifi a sake shi ya koma ga iyalin shi. Sannan akwai wani abokin aikin mu, shi ya kai yanzu shekara 3 saboda an hidda shi aiki a wani lokaci, alhali mu muka ce ba bisa kan hanya aka hidda shi aiki ba, ce wannan ma a diba.
Samar da sinadarai da wuri-wuri kuma a wadace zai taimaka ma kamfanin nasu Mayir wajen ci gaba da haƙo da ma'adanai, musamman ma uranium da ya kasance abin da yake fitarwa da shi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga Nijar bari mu nausa gabas mu tsallaka iyaka zuwa cikin makwabciyar ta Chadi, inda Firaministan gwamnatin riko ta ƙasar Success Masra ya sanar da cewa zai sadaukar da albashinsa don ba wasu 'yan ƙasar masu basira tallafin karatu. Masra, wanda ya faɗi hakan a cikin wata hira da wani gidan talabijin jiya Lahadi, ya ce hakan wani ɓangare ne na ƙoƙarinsa wajen kawo ci gaban ilimi a ƙasar, wadda ke da adadi mafi yawa na matasan da ba su iya karatu da rubutu ba a duniya, baya ga Jamhuriyar Nijar, kamar yadda wasu alƙaluma na hukumar UNESCO suka nuna. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Gwamnatin Firaministan riƙon ƙwarya na ƙasar ta Chadi, Succès Masra dai, ta ce zai sadaukar da ɗaukacin albashin nasa ne wajen bayar da tallafin karatu ga larduna 23 na ƙasar. Mr. Succès ya bayyana cewa matakin nasa wata hanya ce ta bayar da abin da ya mallaka ne da kuma irin dama ta musamman da ya samu ta yi wa ƙasarsa aiki.
Bayan sanarwar ta Masra, shi ma wani ɗan majalisar dokokin gwamnatin riƙon ƙwaryar, Bidai Tulumi, ya ce zai bayar da kashi 50% na albashinsa a matsayin gudunmawa ga wasu gidajen kula da marayu. Duk da cewa an yi lale marhabin da sanarwar tasu tare da jinjinawa, amma har yanzu ba a san yawan adadin kuɗaɗen da za a bayar don gudanar da ayyukan tallafin ba, saboda cikakkun bayanai ga irin yawan albashin da manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Chadi ke karɓa abu ne da ke da matuƙar wahala a bayyana wa jama'a. Kafin naɗa shi a baya cikin wannan watan a matsayin firaministan riƙon ƙwarya, Succès Masra jagoran adawa ne matuƙa da ya kalubalanci gwamnatin shugaban mulkin soja na ƙasar Muhammad Debi. Dawowarsa ƙasar ta Chadi a cikin watan Nuwambar shekarar 2023 bayan shafa shekara guda da barin ƙasar ya biyo bayan yarjejeniyar sasantawar da aka kulla da mahukuntan gwamnatin riƙon ƙwaryar. Mr. Masra ya yi kamfe wanda ke nuni da goyon bayan kundin tsarin mulkin nan mai cike da cece kuce a lokacin ƙuri'ar raba gardamar watan Disambar da aka gudanar, wacce wasu mambobin jam'iyyun adawa da dama suka yi matuƙar suka. Amincewa da sabon kundin tsarin mulkin da kotun koli ta yi ya samar da hanyar gudanar da zaɓe nan gaba cikin wannan shekarar da ake sa ran hakan zai kawo ƙarshen gwamnatin mulkin sojan riƙon ƙwaryar ƙasar.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto. To ina masoyan wasan ƙwallon ƙafa, ga wani albishir.
Ƙasashe 24. Baya, kamar tana da kofi biyar. Ivory Coast ce mai masaukin baki. To ko dai wata sabuwar ƙasa ce za ta ɗauka a bana? Waɗanne 'yan wasa ne za su taka rawar gani a babbar gasar ta ta Afirka ta bana?
Ku kasance da BBC Hausa tare da ni Umar Mika'il da zan kawo muku amsoshin waɗannan batutuwan da ma wasu su kai tsaye daga Ivory Coast.
Za ku iya bibiyar ma BBC Hausa Facebook da sauran kafafen sada zumunta da kuma ta yanar gizo-gizo a bbchausa.com.
To da fatan za a kasance da mu, yanzu kuma sai rahotonmu na musamman. BBC ta bankaɗo wasu bayanai masu alaƙa da yi wa mata fyaɗe da azabtarwa da zub da ciki da ake zargin wanda ya kafa ɗaya daga cikin manyan majami'u a duniya da aikatawa. Marigayi TB Joshua ya kasance wanda ya kafa cocin Synagogue Church of All Nations a Najeriya, wadda ta sami karɓuwa tsakanin shugabannin siyasa da shahararrun mutane da kuma 'yan ƙwallon ƙafa na duniya. Wasu tsoffin jami'an cocin sun fito fili a karon farko tare da zargin cewa an aikata ta'asar da aka shafe kusan shekara 20 ana tafkawa. Ga rahoto na musamman da Peter Murimi ya haɗa mana. Sai dai wannan rahoton yana ɗauke da wasu abubuwa da ka iya tada wasu hankali.
Marigayi TB Joshua ya kasance wanda ya shahara, shine kuma ya kafa cocin Synagogue Church of All Nations a Nigeria. Kuma cocin ta samu karɓuwa tsakanin shugabannin siyasa da shahararrun mutane da 'yan ƙwallon ƙafa na duniya da miliyoyin al'umma waɗanda suka kasance abokan burminsa.
He had huge resources, huge amount of influence, not just in Nigeria, throughout Africa, Israel. He had huge resources, huge amounts of influence, not just in Nigeria, throughout Africa, Israel.
Yana da dukiya mai tarin yawa da ƙarfin faɗa a ji, ba a Najeriya kaɗai ba, a duk faɗin Afirka da Isra'ila da Mexico da Singapore.
TB Joshua ya sha nuna yadda yake warkarwa a talabijin, inda mabiya ɗarikar cocinsa suka yi ikirarin cewa an warkar da su daga cuta mai karya garkuwar jiki wato AIDS da ciwon daji da kuma nau'o'in cututtuka.
Everybody wanted the privilege to go with, to meet this big giant.
Kowa yana so ya kusance shi domin samun damar da za a tafi tare da shi, domin haɗuwa da wannan gawurtaccen mutum.
Mabiya TB Joshua na kusa sun zauna tare da shi tsawon shekaru a cikin majami'arsa a Nigeria.
It was a psychological prison. We all thought we were in heaven, but we were in hell, and in hell, terrible things happen. It was a psychological We all thought we were in heaven, but we were in hell, and terrible things happen.
Kurkuku ne da ke sauya tunanin ɗan adam. Dukkanmu mun zaci muna cikin aljanna, ashe muna cikin jahannama ce, kuma a cikin jahannamar abubuwa masu ban tsoro suna faruwa.
Da yawa daga cikin waɗanda suka kasance na kusa da shi sun yi zargin cewa TB Joshua ya yi ta cin zarafinsu da yi musu fyaɗe da azabtar da mata ƙarƙashin hurumin cocinsa. Wani lamari a nan shine wanda ya faru a baya-bayan nan a shekara ta 2019.
It became so robotic, I disconnected from my body.
Mutum ya koma kamar mutum-mutumi, sai yadda aka sarrafa shi.
Became so I disconnected from my body.
Hankalina ya fita daga gangar jikina.
I just became like
Na zama wata wadda sai yadda aka juya ta kamar 'yar tsana.
Rape became like a normal terrifying thing.
Fyaɗe ya zama tamkar kayan adonsa na yau da kullum da zai sa.
A normal terrifying thing.
Ka koma kamar dabba ce da aka yanka.
An animal being slaughtered.
Ina da shekara 17.
He will be calling girls in one after the other.
Zai riƙa kiran 'yan mata ɗaya bayan ɗaya. Na zauna a can kusan shekaru 14. Yawansu ya tasamma dubbai.
Some people.